An warware turka-turkar da ta shiga tsakanin gwamnatin jihar Edo da ma'aikatar wasanni da cigaban matasa ta ƙasa kan batun rufe wasanni tun gabanin ranar da ya kamata a rufe ta 14 ga wata. Akan wannan batu muka tattauna da babban mataimaki na musamman ga minista na cigaban matasa da harkokin wasanni Sunday Dare, wato Kola Daniel, inda ya ƙarin haske kan batun da yadda aka warware shi.
Kasan wasa National Sport Festival tun wata 3 suna neman kuɗi, federal government su ba su kuɗi, ya taimake su, su ba su kuɗi su fara National Sport Festival. Assistant ne suna nema, but kasa akwai procedure in za ka iya karɓa kuɗi a gurin federal government. To suna the last stage na procedure na kuɗi fito, saboda shi jiya sun ce host city, talking about Edo government, sun ce ba za su iya continue ba saboda ba su da kuɗi. To ogana Minister of Youth and Sport Development ya yi ƙoƙari, ya yi bayani, ya yi magana da state government, ya yi magana da secretary to the federal government, ya yi magana da Minister of Finance, ya yi magana da vice president of the country, saboda in nemi kuɗi ba su, saboda wannan National Sport Festival, kasan, is one of the oldest sports festival, ba za mu iya call off ba. But yanzu ina gaya ma, everything is in order. Alkawari sun gaya masu za su yi yanzu. Eh, Allah ya da kafin rana sati za su iya karɓa kuɗi, za mu ci gaba da National Sport Festival.
A dai ci gaba da fafatawa a gasar zuwa yanzu, jihar Kano ta ci gaba da samun lambobin yabo, inda a baya-bayan nan dan wasan ninkaya dan jihar Kano Collins Obi ya lashe lambar zinare a tseren gudun mita 200 na tafiya da baya wanda aka fi sani da backstroke, kuma ya karya tarihin da ake da shi tun a shekara ta 2014, inda zuwa yanzu ya yi tseren nasa a minti 1, inda ya yi tseren nasa ya kammala a daidai daƙiƙa 53.19. A kuma shi ma wani ɗan wasan ninkayar Sadiq Yahaya ya sake samun lambar tagulla, inda zuwa yanzu lambobin na yabo na jihar Kano suka zarce 20, kuma tana mataki na shida a jerin jadawalin teburin gasar. Zuwa yanzu dai jihar Delta ita ce kan gaba mataki na farko, sai jihar Bayelsa, sannan jihar Rivers da kuma jihar Imo, yayin da jihar Kano ke biye da su. Jihar Kano dai ta lashe lambobin yabanta a wasannin taekwondo, kickboxing, kung fu, judo, kokawa, ninkaya da kuma wasan rugby, wato ƙwallon zaruruga. Yadda wasannin ke ci gaba da kasancewa kenan a nan birnin Benin, babban birnin jihar Edo. Musbahu Bala ce da yan gurasa a labaran Standard Voice TV.